Waɗanda za su zo su yi mana bayani akan cututtukan da sun ka addabi al'umma, kama daga hawan jini, ciwon shuga, malaria, yoyon hitsari, ciwon tari, asma da dai sauran cututtukan da sun ka addabi al'umma. Wannan shirin na Lafiyarmu Jarinmu ana sa shi ne a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 3:30 na yamma. A maimaita shi ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 na dare tare da ni mai gabatar da wannan shirin, Fatima Rabi'u Soja. Kada ku manta, wannan tasha ta Alu TV tasha ce taku mai ilmantar da ku, faɗakar da ku, haɗi da sanya ku nishaɗi. Alu TV International taku ce domin al'umma aka yi ta.
Sokoto State House of Assembly calls for the construction of roads and renovation of Juma'at mosques at Binji and Gwadabawa local government areas. Independent National Electoral Commission says it is taking steps to resolve the challenges observed during the ongoing voter registration exercise. Shagari Local Government Area of Sokoto State applauds Governor Ahmed Aliyu Sokoto for releasing the monthly allocation to the council area, which gave them space to execute tangible projects for their citizens. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Tuesday, the 2nd of December 2025. It is also the 11th of Jumada Akhir 1447 after the Hijrah of Prophet Muhammad, peace be upon him. I am Hayatu Jibo Dallatu with the news. In a surprising move, Nigeria's Defense Minister Mohammed Badaru Abubakar has resigned from his position effective immediately. His decision, communicated in a letter addressed to President Bola Tinubu, cited health concerns as the primary reason for his departure. The special advisor to the President, Information and Strategy, Bayo Onanuga, said President Tinubu has acknowledged Abubakar's resignation with gratitude, thanking him for his contributions to the nation during his brief tenure. The resignation comes at a critical time as President Tinubu has recently declared a national security emergency. In another development, President Bola Ahmed Tinubu has nominated General Christopher Gwabin Musa as the new Minister of Defense. In a letter to Senate President Godswill Akpabio, President Tinubu conveyed General Musa's nomination as the successor to Mohammed Badaru Abubakar, who resigned on Monday. General Musa is a distinguished soldier who served as Chief of Defense Staff from 2023 until October 2025. He won the Colin Powell Award for Soldiering in 2012. Born in Sokoto in 1967, General Musa received his primary and secondary education there before attending the College of Advanced Studies in Zaria. He graduated in 1986 and enrolled at the Nigerian Defense Academy the same year, earning a Bachelor of Science degree upon graduation in 1991. General Musa was commissioned into the Nigerian Army as a second lieutenant in 1991 and has since had a distinguished career. His appointments include General Staff Officer 1, Training Operations at Headquarter 81 Division, Commanding Officer 73 Battalion, Assistant Director Operational Requirements, Department of Army Policy and Plans, and Infantry Representative Member Training Team, Headquarter Nigerian Army, Armor Corps. The Sokoto State House of Assembly has approved two crucial motions aimed at improving infrastructure and enhancing religious activities across the state, reaffirming lawmakers' commitment to fulfilling their campaign promises through tangible developmental activities. Our legislative correspondent Jamilu Musa Maishanu reports that the first motion focused on the urgent need for the reconstruction of a 25-kilometer road linking Maikulki, Kandeda, Soro, Fako, Kalgo and Alela in Binji Local Government Area. The motion was sponsored by Honorable Tukur Umar, Binji constituency, seconded by Aliyu Lumu Tangaza. His report.
While presenting the motion, Honorable Tukur Umar explained that the road, originally constructed during the administration of former Governor Aliyu Magatakarda Wamakko, has not undergone any form of repair since completion. He stressed that the deplorable condition of the road has negatively impacted the evacuation of farm produce, restricted economic opportunities, and posed a serious danger to sick persons requiring urgent medical attention. He further highlighted the strategic importance of the road, which links Sokoto State to Kebbi State through Alela and Zagi.
It is now in a terrible state, filled with potholes that make movement difficult for farmers, traders, and residents who depend on the road.
The second motion, presented by Honorable Faruku Sidi, Gwadabawa South Constituency, and seconded by the Representative Buhari Halliru Yarima, called for the renovation and remodeling of the Gigani Central Jumu'at Mosque in Gwadabawa Local Government Area. Honorable Sidi stated that the mosque has fallen into dilapidated state, with major portion of the building and roofing damaged. He said the situation has made it uncomfortable for the rising number of worshippers, especially during the rainy season, stressing the importance of providing a conducive environment for religious activities. During deliberation, members expressed full support for both motions, acknowledging the economic significance of the road project and the religious value of remodeling the mosque for the benefit of the Muslim Ummah.
Speaker, honorable members, in view of the foregoing, I am appealing to this honorable House to call on the state government to consider the renovation and remodeling of the Gigani Central Jumat Mosque in Gwadabawa Local Government.
In his remark, the Speaker, Honorable Tukur Bala Bodinga, announced the House unanimous resolution calling on the state government to take immediate steps toward addressing the concern raised in the two motions. From Sokoto State House of Assembly, Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
In a decisive move to combat escalating insecurity in northern Nigeria, the 19 northern states governors and the region's Traditional Rulers Council convened an emergency joint meeting at Sir Kashim Ibrahim House in Kaduna. The meeting produced significant resolutions aimed at addressing urgent security concerns, including banditry, terrorism, kidnapping, and illegal mining. The leaders called for an immediate halt to all mining activities for 6 months, highlighting illegal mining as a critical contributor to the region's security crisis. They urged President Bola Tinubu to instruct the Minister of Solid Minerals to stop all exploration activities and revalidate mining licenses in consultation with state governors. Each of the 19 northern states and their local governments will contribute 1 billion naira monthly to a dedicated security fund Aimed at enhancing regional security efforts. The forum commended President Tinubu for securing the release of abducted school children and reaffirmed their commitment to support military actions aimed at eradicating terrorism and banditry. The leaders extended sympathies to the states affected by recent violence, including Kebbi, Kwara, Kogi, Niger, Sokoto, Jigawa, Kano, Borno, and Yobe, in light of recent killings and abductions. Don't forget you are watching Alu TV News transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news now continues. The Senate Selection Committee, chaired by the President of the Senate, Godswill Akpabio, has reconstituted some standing committees of the Senate. The committees affected are the Senate Committee on National Security and Intelligence, now chaired by Senator Yahaya Abdullahi from Kebbi State. Also reconstituted is the Senate Committee on Livestock and Animal Husbandry, with Senator Shehu Buba from Bauchi as chairman. Senator Mustafa Musa from Yobe State is appointed chairman of the Committee on National Planning. The Senate Committee on the Air Force has as acting chairman the Senate Minority Whip Osita Ungo from Enugu State. The Independent National Electoral Commission, INEC, says it is taking steps to resolve the challenges observed in the ongoing voter registration exercise. Federal Commissioner in charge of Sokoto, Kebbi and Zamfara states, Abdulrazak Tukur Yusuf, disclosed this during his visit to some registration centers in Sokoto State to assess the progress of the continuous voter registration. Aminu Al-Husseini Amanawa has more on the story.
The centers visited included the Sokoto State headquarters of the Independent National Electoral Commission, INEC, and Sokoto North as well as Sokoto South INEC offices. Federal Commissioner in charge of Sokoto, Kebbi and Zamfara States, Abdulrazak Tukur Yusuf, revealed that efforts are already underway to improve the process and ensure that eligible voters are able to register without unnecessary difficulty.
It's the patience of the registrants. Even though we have some hitches here and there, but still we are moving on. And I have noticed this, and this is why I said that we will look into it and see how we can progressively move faster and better in the next phase, which is coming up in January, but inshallah.
Sokoto State Resident Electoral Commissioner of the Independent National Electoral Commission, INEC, Omar Yusuf, explained that the exercise aimed to assess how the well continuous voter registration is progressing, identify operational challenges, as well as motivate INEC personnel working in the field.
This thing started since the end of August, and Alhamdulillah, Sokoto is doing well. We are going to have a break the first week of December so that we can paste the names of the registrants, so that names, corrections, and trends that can be changed if there are mistakes in the registration of people.
The REC therefore urged eligible residents who have not yet registered to take advantage of the next phase of the CVR, adding that the Commission remains focused on delivering a reliable voter registration for future elections. The National Commissioner was accompanied during the visit by the resident electoral commissioners for Sokoto and Kebbi States. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
The administration of Governor Ahmed Aliyu has been described as the only government that prioritizes human needs above all. Shagari Local Government Chairman Alhaji Musa Maidawa Kajiji made this statement while speaking to Alu TV News About the achievements recorded by Governor Ahmed Aliyu in the area. Abubakar Abubakar Tauba was there and now reports.
Honorable Maidawa Kajiji highlighted several projects initiated in the area by local government, even as he thanked the monthly allocation provided to the council by the state government. These projects include the completion of a block with three classrooms, which had been initiated by the community, the installation of solar street lights and the activation of solar walls, among others. While speaking to Alu TV News, residents from the benefited areas expressed their gratitude to both the Sokoto State government and the local government chairman for implementing such commendable projects. According to Kajiji, the local government successfully renovated the Shagari local government secretariat and repaired 4 out of 10 ambulances provided by Wamakko's administration, which had been abandoned by his successor. He expressed gratitude to Senator Aliyu Magatakarda Wamakko and Governor Ahmad Aliyu for the opportunity to serve his people, promising not to disappoint them.
Use this opportunity to express our sincere gratitude and appreciation to our governor, our working governor, Alhaji Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, for giving us the opportunity to serve our people in this capacity. And also express our sincere appreciation to our leader, His Excellency Alhaji Dr. Baba Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamma Sokoto, who we believe that day and night his ambition and wishes are towards alleviating the suffering of the common man.
Local government chairman also informed Alu TV News that additional projects will soon be undertaken in the area, including the distribution of 100 solar pumping machines to farmers. Abubakar Toba, reporting for Alu TV News.
With that report from Abubakar Tauba, we conclude our news for today. But before we go, the main points. We reported to you that the Sokoto State House of Assembly has called on the state government to construct roads and renovate Juma'at Mosque at Binji and Gwadabawa local government areas. We also brought to you that the Independent National Electoral Commission said it is taking steps to resolve the challenges observed during the ongoing voter registration exercise. We also told you that Shagari local government area of Sokoto State has applauded Governor Ahmed Aliyu Sokoto for releasing the monthly allocation to the council area, which gave them space to execute tangible projects for their citizens. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the production team, I am Hayatu Jibu Dallatu saying goodbye.
Za ku ji cewar Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta yi kira da a samar da tituna da kuma gyaran masallacin Juma'a a ƙananan hukumomin Binji da Gwadabawa na jihar Sokoto. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewar tana bin dukkanin matakan shawo kan ƙalubalen da ta fuskanta gano cewar ana fuskanta yayin rajistar katin zaɓe. Ƙaramar hukumar mulkin Shagari ta jihar Sokoto ta yaba wa gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu kan bayar da kuɗaɗen alawus ɗin wata-wata ga ƙaramar hukumar, wanda ya ba su damar gudanar da ayyukan ci gaba ga mazauna yankin.
Jama'a, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Talata, 2 ga watan Disamban shekara ta 2025, wanda ya muwafaka da 11 ga watan Jumada Akhir shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Nafisa Kabiru Muhammad sunana, ɗauke da fassarar labaran. Ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya murabus daga matsayinsa ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan matakin nasa dai ya sanar da shi ne a cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, inda ya yi tsokaci kan sha'anin kiwon lafiyarsa kamar shine babban dalilin da ya sa ya yi murabus ɗin. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan yada labarai da kuma tsare-tsare, Bayo Onanuga, ya bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya amince da murabus ɗin nasa tare da yabawa ƙoƙarinsa da kuma gode masa kan irin gudunmuwar da ya bayar a lokacin da yake kan kujeransa. Murabus ɗin nasa dai ya zo ne a daidai lokacin da ake cikin wani matsanancin yanayi na matsalar tsaro a Najeriya, wanda a daidai wannan lokacin ne shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu kwanan nan ya bayyana buƙatar da ke akwai na ɗaukar matakan gaggawa domin daƙile matsalar rashin tsaro. To a wata makamancin wannan kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya naɗa Janar Christopher Gwabin Musa a matsayin sabon ministan tsaron Najeriya. A wata wasiƙa da shugaban ƙasa ya aike wa shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio, shugaba Tinubu dai ya bayyana naɗin Janar Musa a matsayin wanda zai maye gurbi ko kuma zai gaji Alhaji Muhammad Badaru Abubakar, wanda ya murabus a ranar Litinin. Janar Musa mai shekaru 58 ya riƙa mukamai da dama a ɓangaren jami'an sojin Najeriya, inda ya kasance babban hafsan tsaron Najeriya tun daga shekarar 2023 zuwa watan Oktoban shekara ta 2025. Haka ma dai ya samu lambar yabo sakamakon jajircewarsa da ƙoƙarinsa a shekarar 2012. An haifi Janar Christopher a jihar Sokoto a shekarar 1967, inda Janar Musa ya yi karatunsa na firamare da sakandare, ya kuma ci gaba da karatunsa a kwalejin faɗaɗa ilimi mai zurfi a Zaria. Ya kuma kammala a shekarar 1986, inda ya shiga kwalejin horas da jami'an tsaron soji a wannan shekarar, ya kuma kammala da digiri a fannin kimiyya a shekarar 1991. Janar Musa ya shiga aikin jami'an rundunar sojin Najeriya ne a matsayin lieutenant na biyu a shekarar 1991. Tun a wannan lokacin dai a kawo yanzu, inda aka naɗa Janar Musa, inda ya riƙa mukamai da dama da suka hada da babban jami'i a na ɗaya a ɓangaren horaswa da kuma ayyuka a hedikwatar runduna ta 81. Haka ma dai ya kasance a rundunar bataliya ta 73 a matsayin mataimakin daraktan ayyuka da kuma sashin tsare-tsaren ƙudurori da kuma tsare-tsare na rundunar sojin Najeriya da sauran muhimman mukamai da ya riƙa. To idan muka dawo a jihar Sokoto kuma, Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta amince da wasu manyan bukatu guda biyu da ke da manufar bunƙasa ababen more rayuwa tare da ayyukan addini a cikin sassan jihar Sokoto, da wanda yake kara tabbatar da irin ƙoƙarin da 'yan majalisar ke yi na cika alkawarin da suka ɗauka yayin yekuwar neman zaɓe ta hanyar gudanar da ayyuka na ci gaba da dama. Wakilin mu a Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, Jamilu Musa Mai Shanu, ya rawaito mana cewar ƙuduri na farko dai ya mayar da hankali ne kan buƙatar samar da titina mai nisan kilomita 25 cikin gaggawa, wanda ya sadar da garuruwan Mai Kulki da Kandeza da Soro da Fako da Kalgo da kuma Alela da ke karamar hukumar mulkin Binji ta jihar Sokoto.
Wannan ƙudurin dai Honorable Tukur Umar a mazaɓar Binji shine gabatar da shi tare da samun goyon bayan Aliyu Lumu Tangaza. Ga rahoton Jamilu.
Yayin gabatar da ƙudurin, Honorable Tukur Umar ya bayyana cewa titin, wanda aka gina tun lokacin gwamnatin tsohon gwamna Aliyu Magatakarda Wamakko, bai taɓa samun gyara ko kula ba tun bayan kammala aikin. Ya jaddada cewa taɓarɓarewar hanyar tana haifar da cikas wajen fitar da amfanin gona, tana taƙaita damar ci gaban tattalin arziki, kana tana jefa marasa lafiya cikin haɗari, musamman waɗanda ke buƙatar gaggawar kai su asibiti. Ya ƙara da cewa hanyar na da matuƙar muhimmanci saboda ta haɗa jihar Sokoto da jihar Kebbi ta Alela da Zagi.
Shakka wannan hanyar gaskiya hanya ce mai muhimmanci gare mu, mu musamman al'umma karamar hukumar mulkin Binji, wadda mahi yawancin akasarin 'yan kasuwanmu manoma gaskiya duk wannan yanki yake. Wannan hanyar gaskiya yin ta shina ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba gare mu.
Ƙudurin na biyu, wanda Honorable Faruku Sidi, ɗan majalisa mai wakiltar Gwadabawa ta Kudu, ya gabatar tare da goyon bayan ɗan majalisa Buhari Halliru Yarima, ya buƙaci a yi gyara tare da sake fasalin babban masallacin Juma'a na Gigane da ke ƙaramar hukumar Gwadabawa. Honorable Sidi ya bayyana cewa masallacin ya tsufa matuƙa, inda gini da rufin suka lalace sosai. Ya ce hakan ya sa wurin bai da daɗi ga masu ibada, musamman a lokacin damina, yana mai jaddada buƙatar samar da muhalli mai inganci domin gudanar da ayyukan ibada. A yayin tattaunawa, 'yan majalisar sun nuna cikakken goyon baya ga dukkan ƙudurorin guda biyu, inda suka amince da muhimmancin titi ga tattalin arziki da kuma darajar sake gina masallacin domin amfanin al'ummar musulmi.
Masallacin Giga ne, kamar yadda kuka ji, shi ma ya daɗe ana salloli ciki ne da na yau da kullum, Hausa salawatu da kuma kowane sati Juma'a. So ya sha gyare-gyare daga ina jin lokaci zuwa lokaci, amma kuma ni ga cewa ya dace yanzu in yi kira ga gwamnatin jiha domin ta shigo ciki ta sake gyara ne, ta ƙayatashe shi bisa ga irin yadda shi mai girma gwamna ya mai da fifiko ga harkokin addinin Musulunci.
A jawabinsa, kakakin majalisar Honorable Tukur Bala Bodinga ya bayyana matsayar majalisar ta amincewa da ƙudurorin baki ɗaya, tare da kiran gwamnati da ta ɗauki matakin gaggawa wajen magance matsalolin da ƙudurorin suka ƙunsa. Ƙarshen rahoton kenan daga Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
A wani mataki na daƙile matsalar rashin tsaro a yankin arewacin Najeriya, gwamnonin jihohi 19 tare da sarakunan gargajiya na yankunan sun gudanar da taron gaggawa a gidan Kashim Ibrahim da ke jihar Kaduna. Taron dai, wanda ya tattauna kan abubuwa da dama na shawo kan matsalar, na da manufar shawo kan matsalolin tsaro cikin gaggawa waɗanda suka hada da miyagun ayyukan 'yan bindiga da ta'addanci da garkuwa da mutane da kuma hanyoyin da ba su dace ba na haƙar ma'adanai. Shugabannin da sun yi kira da ɗauki matakan gaggawa na daƙile ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a cikin watanni 6. Suna masu bayyana haramtattun hanyoyin haƙar ma'adanai a matsayin waɗanda suka bayar da gagarumar gudunmuwa ga ci gaban matsaloli da rikitan tsaro a yankunan. Sun kuma buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya baiwa ministan albarkatun ƙasa umarni da ya dakatar da dukkanin waɗannan haramtattun ayyukan tare da sabunta lasisin haƙar ma'adanai tare da tuntuɓar gwamnoni. Dukkanin jihohin 19 tare da ƙananan hukumomi za su bayar da gudunmuwar naira biliyan 1 kowane wata domin sadaukarwa ga asusun tsaro da manufar bunƙasa ayyuka da ƙoƙarin daƙile matsalolin tsaro a yankin. Dandalin da ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu kan bayar da kariya tare da ƙoƙarin sakin ɗaliban da aka yi garkuwa da su, tare da tabbatar da ƙoƙarinsu na marawa ayyukan jami'an tsaro baya da manufar kakkaɓe ayyukan 'yan bindiga da kuma ta'addanci.
Shugabannin sun kuma ƙara jaddada jajensu ga jihohin da matsalolin tsaro suka ritsa da su, da suka hada da jihohin Kebbi da Kwara da Kogi da Niger da Sokoto da Jigawa da Kano da kuma Borno haɗi da Yobe, wanda ya sanadiyar kashe-kashe da kuma sace-sacen 'yan adam. To jama'a, kada ku sha'afa, kuna kasancewa ne tare da waɗannan labaran daga nan Alu TV Najeriya. Kada ku manta, za ku iya bibiyar mu ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta kamar YouTube a Alu TV ko kuma Facebook a Alu TV News. Haka ma za ku iya sauke manhajar Alu TV a Play Store domin kallon labaranmu da ma sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa a daidai wannan lokacin da ma waɗanda suka gabata. To yanzu kuma labaran za su ci gaba. Kwamitin zaɓe na Majalisar Dattawan Najeriya da ke da jagorancin shugaban Majalisar Dattawan, wato Godswill Akpabio, ya ƙara jaddada wasu kwamitoci na majalisar. Kwamitocin dai sun hada da kwamitin majalisar kan sha'anin tsaron ƙasa da kuma binciken sirri, wanda a halin yanzu ke tare da jagorancin Sanata Yahaya Abdullahi daga jihar Kebbi. Sai kuma kwamitin majalisar kan kiwon dabbobi, wanda ke da jagorancin Sanata Shehu Buba daga jihar Bauchi. Yayin da kuma Sanata Mustapha Musa daga jihar Yobe aka naɗa sa a matsayin shugaban kwamitin tsare-tsaren ƙasa. Kwamitin Majalisar Dattawan a kan jami'an sojin sama kuma ya samu riƙon ƙwaryen shugabancin sanatan mai tsawatarwa na marasa rinjaye, wato Osita Ngwu daga jihar Enugu. Majalisar Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta bayyana cewar tana ɗaukan dukkanin matakan da suka dace domin daƙile wasu matsaloli da take fuskanta ko kuma ta gano yayin aikin rajistar masu zaɓe. Kwamishinan tarayya mai kula da jihohin Sokoto da Kebbi da kuma Zamfara, Abdulrazak Tukur Yusuf, ne ya bayyana hakan yayin ziyarar da ya kai a wasu cibiyoyin yin rajistar masu zaɓe a sassan jihar Sokoto domin ganewa idanunsa yadda ayyukan ke gudana. Wakilin mu Aminu Alhussaini Amanawa shine haɗa mana wannan rahoton da zai gabatar.
Cibiyoyin da kwamishinan hukumar zaɓen na ƙasa ya ziyarta dai sun haɗa da shalkwatar hukumar da ke nan Sokoto, sai kuma ofisoshin hukumar da ke ƙananan mulkin Sokoto ta Kudu da kuma ta Arewa. Da ke magantawa, kwamishinan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa mai kula da jihohin Sokoto, Kebbi da kuma Zamfara, Abdulrazak Tukur Yusuf, ya bayyana cewa suna yin duk mai yiwuwa na ganin an inganta sha'anin yadda jama'a za su yi rijistar da katin zaɓen su ba tare da samun wani cikas ba.
Ni makasudin zuwa na nan shine in duba abin da ake ciki, kuma in duba wace matsaloli ne su aka fuskanta a kan wannan shashi na farko na registration da ake yi. Dalili so that ba mu san matsalolin da aka samu a na farkon nan a ci gaba da samun su a na biyu.
A nasa ɓangaren, kwamishinan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a jihar ta Sokoto, Umar Yusuf, ya bayyana cewa ziyarar na da manufa ne domin ganin yadda aikin rijistar masu zaɓen ke ci gaba da gudana da ƙalubalen da ake fuskanta, tare da ƙarfafawa ma'aikatan da ke gudanar da aikin.
Wannan abu tun Agusta na wannan shekara. A cikin wannan Disamba ɗin nan, Allah ya so, wanda aka shiga yau, za a ɗan yi hutu na rijista din saboda a samu a makale sunan wayanda suka yi ko suka canja wurin zaɓe, sai yadda za a ba wa mutane dama su duba inda kurakurai, su gaya mana mu gyara.
Kwamishinan na da haka ya buƙaci dukkanin waɗanda suka cancanci yin rijistar da cewa su yi amfani da wannan damar domin mallakar katin zaɓen nasu, inda ya bayyana cewa hukumar za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta, musamman na samar da katunan zaɓe domin amfanin 'yan ƙasa na sauke nauyin da ke kawunan su. A lokacin ziyarar dai, kwamishinan hukumar zaɓen na ƙasa dai na tare ne da rakiyar kwamishinan hukumar zaɓen na Sokoto da kuma na jihar Kebbi. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
An bayyana gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu a matsayin gwamnatinsa ɗaya tilo da ta bayar da muhimmanci ga bukatun al'umma game da fiye da komai.
Shugaban karamar hukumar mulkin Shagari na jihar Sokoto, Alhaji Maidawa Kajiji, shine ya bayyana hakan yayin tattaunawa da sashen labarai na Alu TV game da gagarumin ci gaban da gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya samar a yankin nasa. Ga rahoton da wakilinmu Abubakar Abubakar Taufa ya haɗa mana.
Honorable Maidawa Kajiji ya zayyano ɗimbin ayyukan da ƙaramar hukumar mulkin ta yi a yankin, inda ya ƙara da godewa akan kuɗaɗen da gwamnatin jihar Sokoto ke baima ƙananan hukumomi a duk watan Allah, wanda ya bayyana cewa su ne suka ba shi damar yin ayyuka a yankin, inda suka haɗa da isa ginin bulok ɗaya mai ajujuwa uku wanda al'ummar yankin Mandera suka fara, da kuma saka fitilu masu aiki da hasken rana a yankin, haɗi da samar da boreholes mai aiki da hasken rana da dai sauransu.
Godiya kawai ta muke da mai girma chairman akan makarantar da ya mana. Da muna karatu wuri, yanzu kuma ya samu cikin inuwa.
Muna godiya da abin da Allah ya ƙara hali. Muna cikin ajiya, muna ajujuwa. Mun gode.
Yayin da suke jawabi da sashen labarai na Alu TV, mazauna yankunan da suka amfana da ayyukan sun nuna jin daɗin su da godiya ga gwamnatin jihar Sokoto da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Shagari akan sa musu wa'innan ayyuka masu ɗimbin tarihi.
Mu ba mu da matsalar ruwa dare da rana, ko yaushe ake son ruwa ana samu. To gaskiya muna godiya ƙwarai ga mai girma chairman.
Ƙarin jin daɗinmu da shiya ba nan ɗaya tsaya ba. Akwai wasu abubuwa da dama irin makabartun ne da sauransu, da sauran abubuwa daidai na addinin Musulunci da gajiyayyu da sauran waɗanda ba gajiyayyu ba, duk yana kuma ƙoƙarinsa.
A cewar Kajiji, ƙaramar hukumar mulkin ta samu damar sake fasalin babbar sakatariyar ta ƙaramar hukumar mulkin Shagari da kuma gyara motocin ɗaukar marasa lafiya guda huɗu cikin 10 waɗanda gwamnatin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ta samar a lokacin da yake shugabanci, waɗanda kuma gwamnan da ya gaje shi ya yi watsi da su. Ya ƙara godiya ga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu akan ba shi damar yi wa al'umma aikinsa, inda ya sha alwashin cewa har abada ba zai ba su kunya ba.
Saboda kyakkyawar hulɗar da tsakani na ƙaramar hukumar mulki da waɗannan dattawan da jigogin jam'iyya da sauran wasu jigajigai na jam'iyya, na sa bisa ga shawarwarinsu da irin haɗin kan da muka samu, ni samu ga kansilolina da mataimakina da kuma sauran ma'aikatan ƙaramar hukumar daga sakatare har sauran daraktoci. To wannan na daga cikin abin da Allah ya sa bani ƙarfin gwiwa na samun gudanar da waɗannan ayyuka na ci gaba ga al'ummata.
Har ila yau shugaban ƙaramar hukumar ya ƙara shaidawa sashen labarun Alu TV cewa akwai wasu ɗimbin ayyuka da za a gabatar a yankin, ciki har da bayar da kyautar injinukan ban ruwa ga manoma masu aiki da hasken rana. Abubakar Toba, labarun Alu TV.
To da wannan rahoton ne na Tauba kuma muka zo ƙarshen labaran namu. Kafin mu yi sallama da ku, ga maimacin wasu daga muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewar Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta yi kira ga gwamnatin jihar da ta samar da tituna tare da gyaran masallacin Juma'a a ƙananan hukumomin Binji da Gwadabawa. Haka ma kun ji cewar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewar tana bin dukkanin matakan da suka dace domin daƙile ƙalubalen da ta gano a yayin lokacin ayyukan rajistar masu zaɓe. Daga ƙarshe kun ji cewar ƙaramar hukumar mulkin Shagari ta jihar Sokoto ta yaba wa gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu kan bayar da kuɗaɗen alawus na wata-wata ga ƙaramar hukumar mulki, wanda ya ba su damar gudanar da muhimman ayyukan ci gaba ga 'yan yankin. To yanzu kama madadin editan labaran Bashir Abubakar da dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku. Ni da na fassara na karanto, Nafisa Kabiru Muhammad, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.